Yan bala'i na da ka ba su bashi ka shiga uku. Ko ba haka ba ne? Jarabawa ta wato kukula ba wanda ake kewaye ayyuka ne kamar ahli sunna. Abu guda in kai, akwai wanda cikin unguwar ko in yayi 10 ɗi ne ba a ko magana, amma kai da kayi guda ya isa abin surutu. Wani na bin ka bashi ya sallama ma, an ce baka nan, kuma kana nan cikin gida, an gano kana nan, ka shiga uku. Ya ce wala kullum an ka taho bashi aka bi ne, shi na nan cikin gida bai hitowa. To kaga dole sai ka yi taka tsantsan, bashi bakin ciki na in ba dole ta kama ba. Don haka dai manzon Allah ya faɗi mi wa ya faɗi cewa fa gufira lahu, sai an ka gafarta mishi. Wa an Abil Yusr, daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Abil Yusr. Wannan sahabin na manzon Allah duk ya kokokan manzon Allah ya je. Ya mutu hijirar annabi na da shekara 55. Shekara nawa? Shekara 55. Wato sahibin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba an yuzillahu Allahu fi zillihi, duk wanda yake so, yake fata, yake ƙaunar Allah shi mai inuwa cikin inuwarsa, to me zai yi? Sai manzo Allah ya ce falyunzir muqsiran, ya jinkirta ma wanda a cikin tsanani. In kana son Allah shi ma inuwa ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshin Allah, kamar wanda hadisi ya lisa wasu mutum bakwai, ba ana nuhin bakwai ɗin ɗaya ba, ma'ana su ake son a ambata can, don ga wani hadisi ya kawo manzo Allah ya ce duk wanda yake son Allah ya sanya shi cikin inuwa ta ranar alkiyama, to ya jinkirta ma wanda a cikin tsanani. Me jinkirta mai? Shi na in yana kana bi ne bashi, kaga alamar ya fara canza hanya daga hanyar gidanka, to sai ka sabko ka isko shi gida. Wane eh, bashi nika bin ka? Eh, nawa na nika bin ka? Kaza na da kaza da kaza. To wani ka abin nika so da kai, don Allah mu'amalan mu ta ci gaba yadda an ka saba, kuma wannan bashin na ɗauke ma shi sai radda Allah ya kore ma. Ka tahi ka hita batu kai kamar ban bin ka bashi sai radda Allah ya kore ma. In kana iyawa, wani ina yahe ma, to ina godiya, Allah ya saka da alheri, sai ka ce kuma ga kwatankwacin su ka ƙara kai sana'a. Ka faɗa min wanda soyayya ba ta kulluwa tsakaninku. Ya zo yaron ci naira miliyan 1 gare ka ya ƙara cikin jari ne, ya tahi miliyan 1 sun lalace, ya fara canza hanya, bai son ku haɗu, duk inda ya san ana ganin ka bai zuwa, darasi da kuka zuwa tare yanzu bai yarda ga gane ka. A'a, ya saba kuna cin abinci ku fi suwa a hidda nashi a hidda naka, yanzu bai hitowa, sai ka isko shi ka dunkule wata naira miliyan 1, ce mai akramaka Allahu, na yahe ma wannan, kuma don Allah ga waɗanga ka yi hankuri da su. Ya kake gani? Ka zama suruki ne. Don haka wani ya ɓace ka ya ɗaɗa mai mari. Don haka kuka sai ma kanku soyayya, wato ku kula, haka Allah ya halicci rayuwa. Amma baka taimakon kowa, in ka hikarin kumallo girma babu ruwan kowa da kai. Don haka sai ka ga mutum cikin unguwa ana gani ne babban mutum, amma bai da kima ko ƴar guntuwa. Don mi? Saboda bai da tausayi, bai da taimako, ga makwabta cikin matsala. Don haka dai Abil Yusr yake cewa manzon Allah ya ce duk wanda ka son Allah shi mai inuwa ranar alkiyama, to ya jinkirta ma wanda a cikin tsanani, au diya da anhu, ko ya ɗauke mai bashin. Shine auliya za a anhu, ko ya ɗauke mai bashin, ana bi ne ya ce gaba ɗaya na yahima. Duk wannan manzon Allah yana koyar da mu makarimul akhlaq. Malak ce madalul ghani zulmun. To yanzu ba an baka kai da an mai kai da an mawa kai da aka bi bashi, an ce ayi ma rangwame ba, ayi kaza ayi kaza, a yahe ma, in ma ba a yahe ma ba a jinkirta ma. To yanzu sai an hako mo ga shi wanda adda kuɗin, ma'ana wanda yana da kuɗi ya ci bashi. Ana samu wannan ko ba a samu? Akwai wanda yana da zarafi ne, amma in zai ɗauka kaya sai ya ce wani eh, kawo min kaza da kaza da kaza aka ba kuɗin biya abbai da ba, amma dai a kawo, sai in ya sai san ma kwastomomi ne ya basuwa. To shine na an ka ce matsalul ghani zulmun, jinkirin mawadaci ga biya zalunci na. Kana da hali ka riƙe wayan wani ɗan ƙarami, to zalunci na. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, sahabin manzon Allah Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda da shi. Abu Hurairah ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce matsalul ghani zulmun, jinkirin biyan bashi ga wanda yake mawadaci na zalunci na. Wanga fa bashi ana nufin ko na matakkana taranta kuɗin cewa ne jiya, taranta na shekaran jiya, yau za ka hita akwai 2,000 cikin aljihunka, ka ce a koma rantawa, kana da su ka mace ta. Ba a yi ta hasisi an ka ce banda na kaza ba, bashi na kowa matsalul gani zulmun. Aka manzon Allah ke magana, in yayi magana tana nan ba ta da wani kaidi, sai in akwai wani dalili da ya ta hasisin ta wani ɓangare. Dan mahi yawa in mutum ya ari kuɗin mata ta an ka ya ce wani gane ka ya ci banza, baka ci banza ba, ana nan ana lisa hawa sai ka biya ta. Saboda mi? Kai an wajibi ka ciyar, in ta ga dama ita za ta sai, ko gishiri ba a ce ta saye ba, in ta ga dama ta saye, wannan fa ni'ima. Nan dai abin da ake cewa jinkirin mawadaci yana da abin biya ya shaƙe wanda a ƙarami gare shi ya ƙi biya nai, wannan zalunci ne. Ashe in an ka ce zalunci, Ashe shari'ar musulunci me take bin ka? Ma'ana yanzu bayan kin biyan bashin da kai kuma akwai laifi gare ka wurin Allah na ana bin ka bashi kana da zarafi ka ki biya. Sai malai ya ce hafsul qadiri ala al'ada'i zamtana. Kame wanda yana da iko na ya biya, izamtana, in ya ki biya. A kame shi, a kai shi a dunkule. To wannan matsala matsala ce da malaman fiqh sun yi saɓani akan ta, wai in ana bin mutum bashi ana kai shi gidan yari ko ba a kai shi gidan yari? Me ya kawo sabanin? Shine asali. Kuna fahimta? Domin za ku ga hadisin da malam zai kawo wa ba wani nassi sarihi da ya nuna ana kai mutum gidan yari, amma istinba'i ne na malamai ƙarƙashin hadisan sun ka fahimci ana kama mutum. Suka ce dalilin mu na cewa ba a kai gidan yari, su waɗanda sun ka ce ba a kai gidan yari, idan an ka samu ana bin mutum bashi ya ƙi biya, ka kai shi kotu, alƙali zai yi bincike, akwai zarafin biya ya ƙi biya? Eh. Me dalili na akwai zarafin biya? Shina da gida, shina da mota, shina da kaza. To yanzu ana bi ne bashi, to ta yaya za a yi kuma yana shiga mota? Sai a amshi mota ta a sai suwa a biya bashi. Amma an bincika kana bi ne bashi, babu gaba babu baya, to in an kai shi gidan yari wa zai ci da iyali ne? Kuna fahimta? Wato a ka'ida ta shari'ar musulunci ba yadda za a yi wani shi ma laihi kuma karama ga wani. Yanzu idan mutum yana da ɗa 10 da mata uku, sai ya ci bashin ka na naira miliyan 1, babu su, babu gaba babu baya, da kyan aka zuwa a samu na cehwane yau, sai ka kame shi ka kai gidan yari. Yanzu su waɗannan da ya ka samu cehwane yana ba su, ka zalunce su ko baka zalunce su ba? To shine malamai suke cewa ba za a kai shi gidan yari ba, sai dai a komo bisa ga ka'idan nan da Allah ya ce fa naziratun ila maisara. Don haka sai a zo an kai kotu. Me amfanin kai kotu? Saboda kakku yi rikici. Sai a yi rubutu ya sa hannu cewa zai biya waɗannan kuɗin, a jinkirta mai zuwa lokaci kaza da kaza. Shi zai faɗi don shi ya san abin da yanayin da yake ciki, sai a jinkirta mai. Sauran malamai sun ka ce a'a, hadisan da za mu cimma sun nuna ana kai mutum gidan yari. Me fa'ida a kai mutum gidan yari? Sun ka ce dama me ake so? A samu natija da duk hanyar da za a bi. Alƙali zai diba, ga wani ana bi ne naira miliyan 1, an bincika bai da ko abin naira 10,000, gaba da baya babu. Sai an ka bincika yana da wani wawan ya fi ƙarfin naira miliyan 10, yana da wani ƙane ya fi ƙarfin naira miliyan 5. Sai sun ka ce to aje a kamo shi a sanda shi gidan yari. Da wannan ya ji yana cewa mi kawo haka, a ce wallahi ƙanin ka uwa guda uba guda shi na gidan yari, sai ya ce ga miliyan 1 ɗin a biya. Amma bai iya bashi 100,000. Amma yanzu saboda gudun abin kunya, dan uwa ne na ina, yana gidan yari. To wannan dai ya danganta daga abin da alƙali ya fahimta. Akwai wanda wallahi kai ka san in haka shi gidan yari ba miliyan 1 ba, ko 10,000 ba a samu. Saboda haka dai alƙali zai diba ya ga meye mafita wadda ana iya ɗauko haƙƙin wanda adda haƙƙi sai a bashi. An Amru bin Sharid an abihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce layyul wajidi yuhillu irdahu. Waton jinkiri na wanda yana da, kuna fahimta, wanda yana da yayi jinkiri ya kibiya ba, shi ba yana nuhin bai biya dudduka ba, amma da yana nuhin bari ya riƙe ka. Ya san kasuwanci na kake, in ka ɗauko kayan sai ka mai da kuɗi sannan a baka wasu kaya. Don haka yanzu yana son ya dakatar da kasuwancin, sai ka to sai ya ce wani eh, bari in hutashe ka, kayan nawa haka ɗaukowa? Sai ka ce na kaza. Sai ya ce to ka kawo min, bari duk sati 2 ko sati 3 zan baka kuɗi. Kana miƙa mai sai ya riƙe. A yi gaba, ba dai yana nufin bai baka kuɗi ba, daga sunan sati 3 ko sati 4 sai ya riƙe ka wata 3. Don haka yanzu in ka ci naira 200,000 riba, yanzu an kai wata 3 akwai maganar ribat. Sai ka daddako tun kana zuwa kana cewa Alhaji a bani 50,000 cikin kuɗin, sai ya tabbatar da duk ribar da aka gare ka ka canye ta, sai ya koma sakin ka. To shine manzon Allah ya ce jinkirin wanda yana da abin biya, to wannan me zai faru? Ya hillu irdahu, yana halattar da mutunci ne, wa uqubatahu, da ya mai uquba. Me ya halattar da mutunci ne? Yana da ya kibiya, kana iya zuwa kai tsayinka, kai jan idanu, yana hudan ayi sannu sannu kan makwata, ce a duk wanda zai ji ya jiya, kuɗin mutane za ka basuwa. Kuna fahimta? Kaga shi gare shi cin mutunci na iri nai, a isko shi wuri nai yana hulɗa da mutane. Me yasa za a yi mai haka nan? Saboda da gangan ya ƙiya. Kuna fahimta? Da gangan ya ƙiya. Amma duk da haka in kai mai jinkiri, har yanzu kana cikin wancan a aji na farko wanda za a samu lada. Wa uqubatahu, yana halatta a yi mai uquba. To cewa a yi mai uquba shine waɗancan malaman sun ce ai babu uquba in ba kai shi gidan yari ba, ai ita ce uquba. Wasu malamai sun ce a'a, ba shi ake nuhi da uquba ba. Abinda ake nuhi da uquba shine a kame wata rangama tashi, kotu ta cilasta a sai da wannan rangamar don a biya bashi. Saboda mi? Saboda yana da halin da zai biya, ya ki biya, to yi mai uquba na amshi rangama ta a sai suwa. Duk wanda an kai dai wannan ba a saba ma shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah ba.
Malace kullu qardin jarra manfa'a fa huwa riban. Kullu qardin, dukkanin bashin da jarra manfa'atan ya jawo wani amfani, fa huwa riban, riba ne. To kun ga akwai riwaya hadisi da ta nuna haka, wanda akwai tattaunawa doguwa tsakanin malamai, amma malam ya hita da natija, ya kulla babe da abin don ya gwada ma duk wani bashi in dai ya jawo, kuna fahimta, wani amfani, amfanin ko wani iri bashi kaka bi ne, sanadiyar bin wannan bashin sai dan yi ma abu kaza, don mi kana bi ne bashi, to wannan matsayi ne guda da riba. Kuna fahimta? Na sha baku misalai. Kana bin mutum bashi, sai kun kai cin karo da shi, ga ka gashi, ko da kun ka ci karo da shi kana bi ne 100,000, ko da ka ci karo da shi yana lisi.